Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Ya Allah, ina da tambaya game da 'yan arewa wanda suke jin harshen yare na Hausawa Musulmai, ba iya 'yan arewa ba, 'yan duniya gaba ɗaya. A tambayar da nake da ita akan harkar fim, nake so in tambaya mutanen da suke kallon harkar fim da ido ɗaya, kuma bacin malaman mu sun ce duk abin da za ka kalla, kalle shi da ido biyu. Akwai ɓangaren da yake da kyau, akwai ɓangaren da yake bashi da kyau. Abin da yasa nake faɗar haka, zaka ga 'yar fim ko ɗan fim, jarumi ko jaruma ko producer ko director, an yadda kamfani, wani babban kamfani ko manyan shaguna da suke talla, a ba su manyan kuɗi fa, miliyoyi, miliyan 10, miliyan 5, miliyan 6, jarumi ko jaruma ko mawaƙi su tallata wannan kamfanin har a yi nasara a samu abin da ake so sanadiyar wannan tallan da suka yi. Lokacin da Baba Buhari ya fito wancan shekarun, 'yan fim da mawaƙa suka zo suka tallata Baba Buhari, aka yi nasara da dukkan gwamnoni da dukkan sanatoci, aka ba su kuɗi fa, kuɗi na gaske, miliyoyi, da motoci da gidaje da kai su Saudiya, har fita da wasu ƙasashen ma duk sun yi sanadiyar wannan tallan. Duk an yarda da wannan. Sannan kuma an yarda da in mawaƙi ko mawaƙiya a misali aka yi fim na lalata tarbiyya, an yarda za su lalata tarbiyya. Ka gane, an yarda da wannan abun. To me zai hana ba za a yarda da wani abu ko ma ba na addini ba, a ce na ɗaukaka, na karewar al'amarin rayuwa a misali, ko na ci gaba, ko na hana barna, a ce su wannan yan fim ɗin, tunda mabiya suna yawan bin su, suna da followers a duniya, ana yawan bin su. Yanzu kamar harkar kidnapping ɗin da ta yi yawa, a ce an zo an nuni yan fim ɗin, an ba su wani abu, an yi nuni, duk wanda ya shiga harkar kidnapping ɗin nan fa in yi ƙarshen su ga abin da zai faru, duk wani mugun abu, tunda yan fim ɗin ana bin su, gwamnati da wari, a ce kawai ana yin wannan abin don faɗakarwa. Kun ga an yi nasara. Sannan kuma a misali kwanan nan yanzu ba an yi fim a duniya ba, wata kalma da su Abala suke faɗa, inda rabbana, za ku ji an ce ba wahala. To duk yara sun koya. To duk an yadda da wannan, kana ji, duk an yadda da wannan abubuwan suna faruwa, amma ba a yadda da a misali a kawo saƙon musuluncin mu ba. Yanzu kamar ai akwai malamai da yawa a harkar fim ɗin, ka ɗauko wani topic na harkar addinin musulunci kawai. Yanzu kama a ƙarƙashin ƙungiya ta Masoya na Foundation, kawai kalma muke ɗaukowa, ya annabi yake, ya salatin annabi yake, ya annabi ya mu'amala da al'ummarsa, ya haƙurinsa yake, ya zaman iyalinsa yake. Duk abin da aka ɗauko aka yi rubutu aka yi, wallahi za a yi nasara. Amma ba a yi. Kun san me yasa ba a yi? Yawancin ana kallon abin da ido ɗaya, shi yasa mutane suke kallon shi ai ba waiwai. Sannan kuma abu na gaba, mutum ko ya ƙi ko ya so, ita kanta rayuwar wallahi fim ce. Me yasa ta zama fim? Duk abin da kai tape ne, irin tape ɗin nan na fim da naɗewa ake yi. Duk abin da kai, kalmominka, halinka, sana'arka, ma'amalarka, duk naɗewa ake yi. Wallahi duk abin da kai, ranar gobe kiyama akwai bidiyon sa, za a iya sa maka. Shi yasa in aka yi istighfari ka fake da manzon Allah, sai a goge maka shi wannan gurin, sai a goge, ba za a gan shi ba. Don haka akwai malaman ma wanda suka yi bincike suka gano fim din ma da a musulunci ya zo da an yi nasara, saboda abu ne wanda duniya take karɓa. Yanzu ba abin da ake saurara kaman waƙa, kaman waƙa da fim an fi sauraron su yanzu. Ko a misali a TikTok, TikTok da kuke gani wallahi fim ne. Instagram da kuke gani duk fim ne. Me yasa na ce muku fim ne? Ai kamara ce, duk abin da za ka yi bidiyo. Yanzu kamar wannan magana da nake, ai fim ce. In abin banza na yada, wallahi wani zai koya. In abin alheri na yada, wani zai koya. Don haka fim yanzu ya zama tashin hankali, ya zama kuma nasara. Ido biyu ne da shi. Sannan kuma ita kanta duniya da lahira da dukkan al'amarin abu biyu ne. An yi mace, an yi namiji, an yi duniya, an yi lahira. Kuna ji na? Sannan an yi mai kyau, an yi mara kyau. To duk abin da ka bi kaga ya dace shine nasara. Ta ko ina ana shiga aljanna, ta ko ina ana shiga wuta. Allah sa mu gane. Sannan kuma Allah ka raba mu da jahilcin abin da mutum bai ji ya san shi ba yake jahilcin sa. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Ba ta inda ba a isar da sako. Allah sa dai fim.